Da buɗe makarantun sakandare guda tara tare da wata sabuwar hanya guda ɗaya da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Gwamna Aminu Bello Masari ta gina. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya ƙaddamar da buɗe makarantun a sabuwar makarantar sakandare ta garin Gora 'Yan Mama da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi, wadda tana daga cikin makarantun da gwamnatin ta gina. Sauran makarantun guda takwas da aka gina su ne a garin Kaita da ke cikin ƙaramar hukumar Kaita, Kasanki da ke cikin ƙaramar hukumar Mashi, sai garin Musawa cikin ƙaramar hukumar Musawa guda biyu, Kadisau cikin ƙaramar hukumar Faskari. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya ce.
Honor and privilege to receive His Excellency, the Governor of Borno State, Professor Babagana Zulum, who is in Katsina State to commission some selected projects executed by the present administration. It's a well-known fact that one of the policy thrusts of the present APC-led administration in Katsina State is the provision of qualitative education to the people of Katsina State. Indeed, education is in the forefront of the process of achieving socio-economic and political stability of a nation, and it plays a vital role towards ensuring religious harmony, peaceful coexistence among the populace, which in turn lead to economic growth among the states and the nation in general. Since we took over the administration in 2015, we have been giving priority to education in the primary, secondary, and tertiary levels. This indeed has succeeded in revitalizing the education sector with increased enrollment into primary schools, increased number of candidates that pass WAEC, NECO, NBAIS, NABTEB. In other words, out of every 100 students that sat for SSC examination, 75 of them obtain five credits and above in any subject. Similarly, there is increase in number of candidates that graduate from universities and other tertiary institutions across the state. The present administration has successfully constructed nine number new secondary schools across the state, the cost of 910,278,120 naira 2 kobo. Also, 173 secondary schools were renovated and upgraded with provision of 120,500 units of furniture across the state at a cost of 7,277,860,997 naira. In addition, the state government spent about 7,950,452,198 naira 59 kobo for the procurement of distribution of instructional materials to schools across the state. These have no doubt assisted in the provision of conducive atmosphere for teaching and learning.
A nashi jawabin yayin da yake kaddamar da buɗe aikin, babban bako mai kaddamar da buɗe ayyukan, gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya jinjina ma gwamna Aminu Bello Masari akan namijin ƙoƙarin da ya yi na maido da darajar ilimi a jihar Katsina.
Singular honor and privilege invited by His Excellency the Governor of Katsina State purposely to commission two most important projects in this community. One, the commissioning of this junior secondary school here in Gora, and two, the commissioning of Dai Wawar Kaza Road today, Saturday, the 27th of May, 2023, to the glory of God and to the benefit of this important community. Let me use this opportunity to congratulate His Excellency, the Governor, as well as people of Katsina for the victory that we had During the last election in Katsina State. The APC administration has come to stay in Katsina. Inshallah, people of Katsina will continue to see the dividend of democracy in Katsina State under our own party. Let me also use this opportunity to convey my deep appreciation to His Excellency for the enormous achievements that he had in the areas of education. I'm particularly delighted to note some of his achievements, especially in the areas of increment in enrollment as well as in retention. The introduction of qualified examination in secondary schools in Katsina State need not to be overemphasized. I'm also particularly note one very important thing. The phenomenal increase in students that pass examination with 5.5 credits in Katsina State need not to be overemphasized. And therefore, I invite the incoming administration to build on the legacies that have been left by your own predecessor, so that Katsina State will achieve phenomenal success in the areas of education and infrastructure. I'm therefore appealing to the people of Katsina State, especially to the people of this local government, to continue in the areas of sustainability, which is very key in the areas of very key to the progress and development of education. Once again, let me use this opportunity to convey my deep appreciation to His Excellency for inviting me to express my sincere appreciation to him for the enormous achievement that he made in the areas of education. Thank you very much.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, Kwamishinan Ilimi na Jihar Katsina, Farfesa Badamasi Lawal Charanchi, ya ce.
Ciki mun samu babban bako a wannan wuri domin ya ƙaddamar da ɗaya daga cikin makarantu guda tara da mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya gina zuwa shi mulki. Kamin in wannan jawabi, ya mai girma gwamnan jihar Katsina tare da August Sanata ɗinka, ina son a bani dama in faɗa abubuwa kaɗan wanda wannan gwamna namu, gwamnan jihar Katsina, ya yi a ɓangaren ilimi. Shi ɓangaren ilimi gaba ɗaya, in ana maganar ilimi, to magana fara a fara ta malamai. Idan ba malami ba karantaswa, idan ba ɗalibai ba karantaswa. Lokacin da mai girma gwamna ya zo, muna da malamai ƙasa da 19,000 a primary schools. A secondary schools muna da malamai 3,500. In ka haɗa su duka bai yi malami 22,000 ba. A yanzu mai girma gwamna, cikin ikon Allah, malaman primary school da na secondary school muna da malamai 33,000. Kaga a nan ko ba komi an ƙara ɗaukan malamai 10,000 ko fiye da 10,000 on permanent basis na dindindin. Wannan bai isa ba, sai da mai girma gwamna Right Aminu Bello Masari ya hito da wani tsari wanda ya ɗauki malamai na wucin gadi. Malamai 5,000 aka sa su su koya, waɗanda ake ce mai S-Power a makarantun primary school. Malamai 2,000 a makarantun secondary school. Da waɗannan suka tashi, malamanmu yanzu jihar Katsina kusan 40,000 wanda suke koyawa a makarantun primary school da secondary school cikin faɗin jihar nan. Waɗannan malamai gaba ɗayansu waɗanda aka ɗauka, an tsare masu na ɗaya mutuncinsu, shine albashi. Babu wani malami ɗaya wanda ke bin mu albashi ko mai bin gwamnatin jihar Katsina albashi. Mai saurare in ya saurare da zai ji, albashin malaman firamare kaɗai a jihar Katsina, daga sanda muka zo zuwa yanzu, mai girma gwamna ya biya albashin biliyan dubu Biliyan 135. Biliyan 135. Idan ka hada da malaman secondary school, mai girma gwamna ya biya albashi over 200 billion. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne mai girma gwamna yi. Ina gaya ma mutane, in na samu dama, duk kuɗin da aka kashe a ko'ina ma in ka tara su ba su kai kuɗin malaman da aka biya albashi ba.
Bayan buɗe makarantun, Gwamna Zulum ya buɗe wata sabuwar hanya mai tsawon kilomita sama da 30 da gwamnatin Aminu Bello Masari ta gina, wadda ta tashi daga Dayi, Tuge, Gundawa ta wuce Wawar Kaza a kan zunzurutun kuɗi kusan kimanin naira miliyan 3,000. Daga ƙarshe, a cikin jawabin godiya, shugaban kwamitin buɗe manyan ayyuka da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Gwamna Aminu Bello Masari ta yi, shugaban ma'aikata na jihar Katsina Alhaji Idris Usman Tune ya yi jinjina tare da yabo ga Gwamna Aminu Bello Masari.
Your Excellency, sir, I will always remain grateful for the opportunity you have been giving me to stand on behalf of your government to say a word or two. I'm honored most sincerely. The right starting point to give thanks on this kind of day and on this kind of occasion is to thank Allah subhanahu wa ta'ala, in whose mercies and the guidance we are able to assemble here today to mark the commissioning of an important landmark event that your government was able to achieve. That is the commissioning of one out of the nine schools that your government has constructed. And from here we will also proceed to Dayi to commission Dayi, Tuge and Wawar Kaza Road, which is another important economic and social intervention of your administration. Sir, we thank you very much for all the effort of your administration, particularly in revitalizing the education sector. You have done lots of intervention at primary school, you have done more at secondary school, and you have done it very well in our tertiary institution. History will record this positive achievement you have.
Taron ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu, zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Katsina Honorable Faruk Lawal Jobe, shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina Bature Umar Masari, 'yan majalisar zartarwa na jihar Katsina, sai shugabannin ƙananan hukumomi, Galadiman Katsina Hakimin Malumfashi, Mai Shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta, sai hakimin Kafur da Danejin Katsina Hakimin Mahuta. A cikin tawagar gwamnan na Borno akwai Sanata Ali Ndume, sai kakakin majalisar dokoki ta jihar Borno, zaɓaɓɓun 'yan majalisar dokoki ta tarayya daga jihar Borno da wasu masu ba gwamna shawara, Honorable Babangida Guruje da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.